A har yanzu fa rikici ya balle a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a halin yanzu ana can ana muhawara ko in ce debate. Wanda ba sani ba, duk shekara Majalisar Ɗinkin Duniya tana tara zama ko in ce meeting na shugabannin duk duniya, a inda za a haɗa tattauna matsalolin da suke damun kowace ƙasa ko in ce duniya baki ɗaya domin a kawo matsala. Kowane shugaban ƙasa zai halatta. Alal misali, na wannan shekarar an yi shi domin a tattauna akan canjin yanayi, talauci, inequality, yaƙin da ke faruwa a duniya da kuma matsalolin rashin lafiya da cututtuka. Farko da ya kamata ku sani shine ba Bola Tinubu bai halarci wannan taron ba, Kashi Shatima ne wakilci Najeriya a wannan taro. Well, Kashi Shatima dai kansa ba a kulle ke ba, domin zuwan shi har ya samo wa Najeriya contract ɗin $10 billion. Kamfanin Exxon Mobil fa sun ce za su zo su dilme dukiyarsa a Najeriya domin su yi investing akan harkar ruwa. Sannan na biyu, Kashi Shatima ya roƙi fa Majalisar Ɗinkin Duniya fa da a yafe bashin da ake bin Najeriya. Eh, a yafe mana bashin da ake bin mu. Sannan kuma daga ya buƙaci da a bawa Najeriya kujerar zama dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan ba ku manta ba, na gaya muku ana so a ɗauki ƙasashe guda biyu a Afirka wanda za a ba su kujerar zama dindindin, to shine ya faɗa fa a wajen taron nan da ya je. Kuma rikicin da ake, kun san halin yanzu wasu mutanen suna bin bayan ƙasar Israel, wasu kuma suna bin bayan ƙasar Palestine. Dama an ware jiya ne domin a tattauna akan yaƙin da ake yi a duniya. Abin da ya kamata ku sani shine mataimakin shugaban ƙasar Najeriya fa yana bin goyon bayan a ba ƙasar Palestine 'yancin ta, wato Palestinian independence. Shugaban ƙasar America Biden ko ya ce da a san yadda za a yi a takile wannan faɗan kada ya shiga Lebanon. Yanzu dai kusan matsayar da za a ce an haɗa kanta shine fa kusan kowace ƙasa, kowane shugaba baya son a yi yaƙi. Amma dai kamar yadda aka saba, ina monitoring station, idan wani abu sabo ya fito zuwa sanar da ku. Allah ya sa mu dace.